An dai busa begila, an kuma yi faretin al'ada, amma duk a cikin fadar gwamnatin tarayyar Najeriya ta Aso Rock, inda shugabanni na ƙasar da ma muhimman baƙi suka hallara domin murnar 64 a cikin 'yancin kai na ƙasa. Bikin da ya gudana a farfajiya ta fadar gwamnatin ƙasar dai na zuwa ne a cikin yanayin matsin tattalin arziki da ma rashin tsaro. Kuma tun da safe yau ɗin nan ne dai shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki lokaci na ta jawabi bisa batutuwa da daman gaske. Kuma kama daga nasara cikin batun rashin tsaron ya zuwa ƙoƙarin rage raɗaɗin talauci a ƙasar. Tinubu dai ya ce zai duk abin da ke akwai nufin sauya makomar tarayyar Najeriya da ya ce ya gada a cikin yanayi mara kyawu.
Our target is to eliminate.
Babban burinmu shine mu kai ƙarshen duk wata barazana daga Boko ta Haramu da ɓarayin al'umma da ma duk wata barazanar rashin tsaro. A cikin shekara guda mun kashe 'yan ta'addar da adadinsu ya wuce na koyaushe a cikin tarihi na ƙasa. A ƙididdigar mu ta ƙarshe mun kashe sama da 'yan ta'adda jigajigai 300 a sashen arewa maso yamma da maso gabas da ragowar sassa na ƙasa. Kuma mun sake dawo da zama na lafiya ga ɗaruruwan garuruwanmu a sashen na arewa. Sannan dubban al'ummarmu sun sake komawa zuwa gida. Aikin bai ƙare ba. Kuma da zarar mun samu ƙarin ceton al'umma, to manomanmu za su koma gona, kuma farashi na abinci zai ragu. Na muku alƙawarin wannan ko ba zan gajiya ba.
We shall not falter on this.
Kuma ya zuwa ina Abuja take shirin ta kai cikin nasarar tata? A faɗar Muhammad Badaru Abubakar da ke zama ministan tsaron tarayyar Najeriya, sabon nasarar na da ruwa tsaki da dabaru na masu mulki na ƙasar.
An ƙarawa su shugabannin tsaron ƙaimi, kuma ana bibiyar su akan aikin. Sannan bayan wannan, kusan duk abubuwan da ake nema na faɗan nan shi shugaban ƙasa yana bayarwa, kuma an sa ƙaimi sosai a kan wannan abin. Sannan kuma akwai daɗin daɗawa, jama'a suna ta addu'o'i akan Allah ya kawo wannan abin ya kawo ƙarshensa, kuma mutane suna ba jami'an tsaro goyon baya na bayanan sirru. Kaga ai yanzu gudu suke, da su suke bin mutane, amma yanzu su ake farauta.
To sai dai kuma a yanda Abuja take faɗin ta nasara a lokaci na ƙanƙane. Zamani na Tinubu da na zaman na auren zobe a tsakanin majalisun tarayyar Najeriya guda biyu da ɓangaren zartarwa. Ana mai dai zargin majalisun da koma zuwa amshin shata a ƙarƙashin wani tsarin da ya kalli majalisun guda biyu biya na buƙata ta ɓangaren zartarwar koyaushe. To sai dai kuma 'yan majalisar, a faɗa mataimaki na shugaban majalisar dattawan tarayyar Najeriya Sanata Barau Jibrin, ba su tunanin rikicin da babu fa'ida a cikinsa.
Ba za mu shiga cikin kokawa ko rigima ko faɗa da ɓangaren zartarwa ba. Abin da ake buƙata shine akwai abin da zaka je cikin ɗaki ka ba da shawara, akwai abin da zaka zo ka yi jawabi a fili. Saboda haka dole ne a amfani da irin waɗannan salon wajen wato yin aiki tare da ainihin wato ɓangaren zartarwa. Amma yadda mutane suke so a zo a yi ta uwa ka uba ka, wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Saboda haka
Salo naku yana biyan buƙata.
Insha Allah, dan ga abubuwa da dama ana ta kakkafawa na alheri. Yanzu misali kamar mu ɓangaren mu, wannan hukumar kafa wato arewa maso yamma, kaga abu ne wanda da babu shi, babu ita, amma yanzu gashi an same ta, kuma duk ba wani abu ne face tattaunawa da kuma jan hankali da sauransu.
Nasara cikin batu na haɗin kai ko kuma haɗa kan domin cutar talaka. Najeriya dai yana shirin ɗorawa cikin doguwar tafiyar a cikin yanayi da ba shi da tabbas cikin batun tattalin arziki da ma a siyasa. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.